Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkamu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku Riyan mallakar Pinky Darling. Ko dai kawai kar ku manta ku ci gaba da mana comment, like, sharing zuwa group group ɗinku na WhatsApp. Hakan shi ne zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Riyan, babi na 19. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a bayan mun tsaya ne inda muka ji Atif ya murmushi ya ce, "Tun lokacin da na zo aka ce ita ake zargi, ranar da na ganta sai na karance ta baki ɗaya. Shi ne na fara bincike a kanta sanadiyar wata Maryama da muka karatu a Sudan tare. Na san komai, hasali ma wannan Marwan ɗin da ta kashe shine mijin Maryama budurwar Jalal." Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Dariya Jalal ya yi kana ya dube shi ya ce, "Ai tun ina Dubai ta bani labarinka. Shi ne ma dalilin da ya sa na ce ba zan yi waya da kai ba, zuwa zan yi yafi kawai." A nan ne suka ci gaba da fira, Jalal ya ja motar har suka isa AK Hospital. Sun yi sa'a AK na ciki, suka sa aka kirawo shi, yana fitowa suka tura shi a mota. Sai da ya shiga cikin motar kana ya ga Jalal ya ce masa, "Kai Jalal, wannan haukan banzan fa. Ta yaya za ka zauna a cikin mota ka sa a cakumo ni kamar wani ɓarawo?" Jalal kuwa yi ya tamkar bai san shi ba, ya ja mota suka nufi barikin sojoji. Sudan, an fara shirye-shiryen bikin ɗiyar Anti Sara. An fara ma amarya gyaran jiki tare da Riyan, komai tare suke musu. Kayan tsimi ne, kaza ci da dukkan wani abu na gyaran mace. Sai dai gyaran da ake ma Riyan na daban ne a tunanin Riyan ta san ɗa namiji, saboda ta yi watanni da aure. Dukkan wani abu da ke matse mace ya ƙara mata daɗi da ni'ima shi suke ba ma Riyan. Cikin kwana 2 zuwa 3 Riyan ta sauya sosai, duk wanda ya san Riyan a da a yanzu ba zai gane ta sosai ba. Saboda ta ƙara wankewa ta wani irin kyau, sai sheƙi fatar ta take yi, ga laushi kamar auduga. Babu ranar da ba sa waya da Naufal suna zuba love. A ranar da Naufal ya kira ta bidiyo call ya ga yadda ta sauya, sai da yawunsu ya tsinke. Kana ya ce mata a satin nan zai zo ya ɗauke ta ko ba a fara bikin ba. Ita ma Riyan ɗin dai a matse take saboda tsimin da suke bata yana masifar tayar mata da sha'awa. Duk a sanda suka yi waya da yayi Naufal, to da zarar sun gama wandonta jiƙewa yake yi. Ɓangaren su Umaima kuwa sun sha duka har su Mirat an sauya musu kamanni, kana aka shigar da bayanansu a police station aka rufe su. Bayan an gama bincike aka tabbatar da laifukansu aka wuce da su kotu. Ko da Abban Raihan ya ji abin da yake faruwa, cewa ya babu ruwansa da Umaima, shi kan bai santa ba. Dama babanta ya rasu, uwarta ce ke raye. A ranar zaman kotun kuwa mamanta ce kawai ta je. Haka kowa ya amsa laifukansa. Naufal, Jalal, Mary, Jabir, Dadir duk sun je kotu. Labari ya bazu ko ina har iyayen Marwan sun je. Alƙali ne ya yanke ma Umaima zaman gidan yari na iya tsawon rayuwarta tare da horo mai tsanani. Dr. AK hukuncin shekaru 20 a gidan yari, shi ma da horo mai tsanani. Mira da Rashida hukuncin wata 5, Bardo kuma zai yi shekara 10 a gidan yari. Naufal ne ya je gaban Umaima ya bata wata farar takarda, tana dubawa ta ga saki uku ne cif yayi mata. Wani irin kuka ta fashe da shi tare da durƙusawa a gaban Naufal tana bashi haƙuri, amma ya juya ya tafi ya barta. Anan su kuma aka zo aka wuce da su zuwa gidan yari. Bayan kwana 2 da gama shari'a, Naufal ya kira Jalal ya faɗa mai komai. Wato Mary ƙanwar Ummar Riyan ce da Ummi. Saboda haka ya sa Mary ta shirya ya ja ta zuwa Sudan ba tare da ta san inda za su je ba. Haka kuwa aka yi mata wayo suka shiga jirgi da sunan za su je Dubai suka wuce Sudan. Sai bacci take saboda maganin baccin da Naufal ya bashi ya zuba mata cikin lemo. Naufal da Dadi su ma suka hau jirgi sai ƙasar Sudan su ma. Lokaci ɗaya jirgin su ya sauka da nasu Jalal. Ummi ta san da zuwan su da suka isa har an zo ɗaukar su. Mota ɗaya suka shiga har gidan su Ummi. Nan da nan kuwa Ummi ta shiga yin hidima da su, kayan abinci ta kawo musu da lemuka. Sai da suka ci suka sha suka ƙoshi kana aka wuce da su fat ɗin baƙi. Su Sara kuwa sai kallon Mary suke yana da sauya kamar ba ita ba. Allah mai iko. Bata farka ba sai ƙarfe 5 na yamma, kwance ta ganta akan gado babu kowa a cikin ɗakin. Tashi dai tana tunanin wanne irin bacci ta yi haka ne, har sun iso Dubai ne, ina Jalal yayi. Dole ta shiga ta wanka kana ta fito ta zauna a gaban miro tana shafa mai. Anti Ummi da Anti Sara ne suka turo ƙofar suka shigo da sallama. Saboda sun shigo tun ɗazu tana wurin wanka shine suka kuma komawa, yanzu kuma suka dawo. Mary kuwa tashi tsaye ta hannunta na karkarwa ta fara nuna su da yatsa, tana son ta yi magana amma ta kasa. Sai kawai hawaye ne ke zuba. Anti Asabe ce ta shigo suka rungume Mary suna kukan farin ciki.
Ita ma Mary sosai take kuka. Sun jima haka kafin su zauna a gefen gadon nan aka shiga fira tana ba su labarin abin da ya faru. Riyan ce ta shigo saboda dama a nan ɗakin take bacci. Riyan ce ta kalli Ummi ta ce, "Ummi, wannan ita ce Umaima ta auri mijinta." Anti Sara ce ta murmushi ta kalle ta ta ce mata, "Ai diyar Anti Aira ce." Nan Mary ta rungume Riyan ta tashi tana murna ta ce mata, "Riyan, shi yasa na ji san ba zan iya cutar da ke ba daga ke har mijinki. Ashe ke jini na ce, Allah ya bar zumuncin mu." Haka suka yi ta fira kafin suka fito babban falon gidan inda kowa da kowa yake. Sai farin ciki suke yi ‘yar uwarsu ta dawo cikinsu. Bayan magariba su Jalal suka shigo bayan sun kuma gaisawa. Ummi ce ta ce Riyan ta je wurin mijinta ta ga kamar yana son magana da ita. Riyan kuwa kunyarsa Anti Sara take ji. Bayan ta wuce ne Daɗi ya gyara zamansa ya ce, "Hajiya Asabe, wannan yaron da muka zo tare shine Jalal saurayin Maryam. To maganar gaskiya aurenta yake son yi. Mun yi magana da mahaifinsa saboda abokina ne ya ce na wakilce sa. Na nema wa Jalal auren Maryama saboda suna son junansu. Idan har babu matsala ina so a haɗe bikin nasu da na ɗiyar Sara sai mu koma Najeriya tare." Anti Asabe ce ta faɗaɗa murmushinta ta kalle shi ta ce masa, "Shikenan Abban Naufal, zan faɗa ma sauran 'yan uwa. Duk abin da suka ce zan sanar da kai zuwa gobe. Allah ya sa mu ji alkhairi." Shi ma Daɗi murmushi ya godiya kana ya fita, Ummi ta bi bayansa. Mary kuwa ba ƙaramin daɗi ta ji ba saboda ta san Jalal na matuƙar son ta fiye da son da take mai. Riyan kuwa da Naufal mota ya ja ta suna shiga ya rufe motar ya rungume ta yana tura fuskarsa cikin jikinta kamar wani mahaukaci. Riyan kuwa kallon ikon Allah kawai take yi ta kasa magana. Sai da ya samu nutsuwa kana ya ɗago ya ce mata, "Rina, wannan ƙamshin fa zai kashe ni." Murmushi Riyan ta kana ta shafa kansa ta ce masa, "Ya Naufal ba zai mutu ya bar Rina ba." Sun jima cikin motar yana matsar jikin Riyan kafin ya haɗe bakinsu yana kissing ɗinta, ita ma tana mayar mai. Ummi kuwa bayan sun gama magana da Daɗi ta je wurin motar Naufal tana bubbugawa. Da yake akwai haske a harabar gidan Naufal ya ga Ummi ce. Janye jikinsa ya kana gyara ma Riyan maɓallin riga ta da ya fara cire mata. Cikin muryarsa mai sanyi ya ce mata, "Good night, babe." Ya buɗe mata motar ta fita saboda ta kasa magana. Tana fita ya ja motar saboda a hotel zai kwana. Ummi ta riga ta bashi haushi, ya kula duk sanda Riyan ta jima a wajensa sai ta zo ta saka ta a gaba. Riyan kuwa bata bi ta kan Ummi ba, ta shige cikin ɗakinta ta wuce ta kwanta tare da kiran layin Naufal saboda ta kula ransa ya ɓaci. Kira ɗaya ɗauka amma bai yi magana ba. Ita ma shiru ce tana sauraron numfashin junan da suke yi. Daga ƙarshe da ya gaji sai ya kashe wayar. Har ya isa hotel ya yi wanka kana ya sha kofi ya kira Riyan suka ɗan yi fira. Sannan ya kashe wayar ya kwanta yana faɗin, ko Kano ba zai bar Riyan ta koma ba, daga nan US za mu wuce. Ha kawai ni da matata ba za a bar mu mu huta ba. Washe gari Anta Asabe ta faɗa ma Daɗi sun gama magana yanda ya ce haka za a yi. Ranar Laraba aka fara shagalin biki. Ranar Asabar bayan an gama ɗaurin auren ɗiyar Anti Sara, aka ɗaura na Maryama da Abdul Jalal. Ƙarfe 4 na yamma dangin ango suka zo ɗaukar amarya. Bayan sun wuce ƙanwar maman Jalal da wasu ƙawayen da suka zo ɗaukar Maryama. Ta sha gyara ciki da waje gabaki ɗaya ta sauya ta koma yarinya shar. Ana gama ɗaurin aure Daɗi da wasu abokan baban Jalal da Jalal suka hau jirgi sai Kano. Mary kuwa sai kuka take yi. Saboda aurenta na farko mahaifiyarsu na raye, gashi ta yi na biyu ba ta duniya, har baban nasu ma sai dai ‘yan uwa. Haka suka shirya ta da kayanta har Ummi tare za su tafi. A lokacin kuma Riyan na bedroom tana haɗa kayanta saboda Naufal ya kira ta, ya ce ita ma ta shirya jirgin dare za su bi. Ummi ce ta shiga ta ce ta fito su tafi, ta jawo akwatinta guda biyu. Tana fitowa sai ga Naufal ya karɓa ya saka a bayan mota ya kalli Ummi ya ce mata, "Ummi, ba tare da ku za mu tafi ba, daga nan US za mu tafi, saura awa 2 jirgin mu ya tashi. Ku tafi kawai, Allah ya tsare." Yana faɗin hakan ya ja hannun Riyan suka shige mota ya bar Ummi nan tsaye ita da su Anti Sara. Haka ya ja motar suka wuce filin jirgi. Su Ummi ma Najeriya suka wuce. Ƙarfe 8 jirgin su ya isa Kano, ƙarfe 9 aka kai Mary gidan su Jalal. Sun samu tarba mai kyau. Ummin Jalal rungume Mary te tana ta sa mata albarka ta bata kyautar key ɗin mota da agogon azurfa. Daɗin Jalal ma ya bata kyautar gida da mota. Kana aka ba wasu Ummi naira miliyan 10 tukwici. Haka aka wuce da Mary gidan Jalal, su Ummi suka koma gidansu aka bar Mary ita kaɗai kafin Jalal ya zo. Ranar dai Jalal bai ɗaga mata ƙafa ba, ya dirji a ba su har ya ji bambanci. Saboda jin ta yi kamar 'yar shekara 15 saboda ta sha gyara. Ƙarfe 9 jirgin su Naufal ya tashi sai US.
Tasi suka shiga ya kai su gidan Daɗi da ke garin, wanka suka yi kana suka fita wurin cin abinci. Bayan sun dawo gida, Riyan sai kallon gidan take saboda ya haɗu sosai har ya fi na Ingila kyau. Wanka ta kuma yi ta shirya cikin wasu arnayen kayan bacci. Sannan ta shafe lungu da saƙo na jikinta da turaren da Anti Sara ta saka aka haɗa musu ita da ‘yarta. A daidai lokacin ne Naufal ya shigo da shigarsa ta kayan bacci, shi ma ya yi kyau sosai. Murmushi ya sakar mata, ita ma ta mayar mai. Kana ya ja hannunta suka zauna a bakin bed yana shincinar jikinta. Daga nan ne ya tura hannunsa cikin rigarta yana matsa mata ƙirjinta da rabinsu duk a waje suke. Tura harshensa ya cikin bakinta yana mata yawo da shi kafin ya fara sakar mata kiss. Ga baki ɗaya ya fara fita a hayyacinsa. Kashe hasken ɗakin ya kana ya kwantar da Riyan, ya cire mata riga ya kafa bakinsa akan ƙirjinta ya fara tsotsa. Ɗayan kuma yana murzawa. Riyan sai numfashi take saukewa. A haka ya janye bakinsa ya gangara zuwa ƙasanta ya saka hannunsa yana shafawa. Kana ya buɗe mata ƙafafuwa ya saka bakinsa ciki ya fara tsotsa yana lasa. Wani irin numfashi Riyan ta sauke tana danna kan Naufal ciki tana sakin wata ‘yar ƙara mai tada hankali. Wani irin daɗi take ji har tsakiyar kanta. A haka dai Naufal ya ci gaba da mata abubuwa masu tafiya da hankali. Riyan kuwa tana ƙara jin wani daɗi wanda ya fi na ɗazu, sai ware ƙafafuwa take yi. Naufal kuwa jin wurin ya yi gam ko kan abarsa ya ƙi shiga duk da ruwan da take fitarwa. Kuma turawa ya da ƙarfi sai lokacin kan ya ɗan shiga. Riyan ko wani zafi ta ji ta saki wani ihu tana riƙe Naufal. Ganin za ta hana mai jin daɗi ya mai da bakinsa ƙasanta yana lasa yana hura mata iska. Riyan kuwa har wani limshe idanuwa take saboda daɗi. Bata ankara ba ta ji ya mayar da abar ya danna da ƙarfi ya rungume ta yadda ba za ta iya motsi ba. Wani azababban zafi da ciwo ta ji ya ratsa ta, nan take ta fashe da wani wahalallen kuka. Naufal kuwa kuma danna ta yi da ƙarfi ya samu rabin ya shiga. Wani masifaffen daɗi yake ji har tsakiyar kansa, sai ihu yake yi yana kururuwa. Sai ihu yake yi yana kururuwa a kan Riyan, gabaki ɗaya ya fita a hayyacinsa. Yana ihu yana kiran Riyan da Ummi, sannan ya kira Daɗi yana faɗin ya gode da ya aura mai Riyan. Bai sauka a kan Riyan ba sai da ya releasing ya fi biyar kana ya kwanta gefen ta rungume ta. Har da kuka ya saboda daɗi. A lokacin kuwa Riyan har ta gaji da kuka ta suma saboda azaba. Jin kamar bata numfashi ya kunna hasken ɗakin. Nan take ya fara duba ta, suma ta yi. Dole ya shiga ya haɗa mata ruwan zafi da lemon tsami kana ya dawo ya haɗa allura ya mata. Sannan ya ɗauke ta izuwa toilet, cikin ruwan zafin ya saka ta, ruwan na shigar ta ta zabura da ƙarfi tana sakin kuka. Murya ta har disashewa ta yi. Mayar da ita ya ƙara yi cikin ruwan da ƙarfi tana kuka, ruwan na ratsa ta. Bayan ruwan ya huce ne kuma haɗa mata wasu ya mayar da ita, wannan karan ba ta yi ihu ba ko kuka. Saboda allurar da ya mata ta fara aiki. A haka har ruwan ya huce kana yi mata wanka suka fito. Nan ne ya sauya bedsheet ɗin ya saka wani ya zaunar da ita, ci ya haɗa mata mai kauri ta sha da magani. Kana ya rungume ta suka kwanta sai asuba. Tare suka yi sallah kana suka kuma komawa bacci. Soyayya Naufal da Riyan ke yi ta bugawa a jarida sai yawo suke yi ƙasashen Turai. Gabaki ɗaya sun sauya sun koma tamkar Turawa. Watan su 4 kana Daɗi ya kira su a waya ya ce su dawo ya gansu. Lokacin kuma Riyan na fama da zazzaɓi da ciwon kai ga amai. A haka ya kai ta asibiti aka duba ta.
Dakta ne ma Naufal congratulation, Riyan tana ɗauke da ciki na wata 3. A tsakiyar asibitin Naufal ya ɗaga Riyan yana juyi da ita sai da ya gaji kana ya sauke ta. Sai kallonsa ake yi gwanin burgewa. Babu kunya haka ya kira Daɗi da Ummi ya sanar da su Riyan na da ciki. Bayan sun dawo gida Najeriya sabon gidansu suka tare. Kulawa yake bawa Riyan da abin da ke cikinta kamar ya haɗiye ta saboda so. Cikinta na kaiwa wata 7 suka wuce London, a can za ta haihu, kana sai su dawo Najeriya. Haka kuwa aka yi, Riyan tana fara naƙuda tare da Naufal aka shiga ɗakin haihuwa. A wannan ƙadamin ne ta santalo ƙaton ɗanta mai kama da Naufal kamar an tsaga kara an karya. Bayan kwana 2 kuma suka dawo Najeriya. An sha shagalin suna lafiya. Ummi ita da sa'anta Sara sun yi rabon kayan biki da su jakunkuna masu ɗauke da hoton Riyan da Naufal wanda ke ɗauke da Yazdan. Sunan baban Riyan aka saka ma yaran Abdullahi, suna kiransa Yazdan. Bayan wata 2 suka je ƙauye har gidansu Saude ta je, Saude ta yi aure ita ma sun kai mata 19 ta arziki kana suka dawo gida. A nan ne ta wuce Sudan ita da Mary saboda ita ma Mary ta haihu ta sami ‘ya mace. Zainab ma sun dawo gida Najeriya da tsohon ciki, bayan sun dawo ne kuma ta haifi ‘ya'ya biyu duk maza. Aka saka ma ɗayan sunan Daɗi, ɗayan kuma sunan Abban Raihan.
Bayan ta dawo daga Sudan, Naufal ya ɗauke ta suka wuce Maka ita da Yastan. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin farin ciki da ƙaunar juna. Alhamdulillah, alhamdulillah. To masu sauraron mu, a nan na kawo ƙarshen wannan littafin mai suna Riyan. Da fatan kun ilmanta a cikin wannan littafi. Ina godiya masoya sosai da kuka yi haƙurin bibiyar wannan littafin. Allah ya ban mu tare. I love you lodi lodi. Allah ka yafe min abin da na yi kuskure. Wanda na yi daidai Allah ka bani lada da ni da duk wanda ya saurari wannan littafin. Haka zalika kuma masoya masu bibiyar wannan shafi namu na Zauren Nishaɗi, ina sake baku haƙuri akan jinkirin kawo muku littafi akan lokaci da muka dinga yi. Hakan ya faru ne sakamakon wani ɗan ayyuka da suka tare ni. Amma ina fata ku ci gaba da min uzuri kuma ku ƙara haƙuri. Insha Allah hakan ba za ta ƙara kasancewa ba. Na san ku masoyana ne a koda yaushe. To ku yi haƙuri, ina neman afuwar ku sosai sosai masu sauraro na. Ni ce da taku a koda yaushe Shamsiya Salihu Sharif nake cewa saduwar alkhairi sai mun haɗa wani sabon littafin. Mun gode.